الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Juma'a, daren 29 ga watan Rabiul Akhir, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, daidai da 31 ga watan 10 shekara 2024. Wannan kuma insha Allah shine ƙasar na 630 daidai cikin jerin giyan karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafi mai albarka, littafin Imam Muslim Ibn al-Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da ake da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu da sauraron mu daga nan cibiyar mu ta ilimi, Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce da Malam Albani, Allah ya kanshi da rahama, ya assasa saboda da manufofin da awarsa, da fatan Allah da nufi. Allah ji malamu kuma Allah shige mana gaba, Allah ka sa mu gama lafiya. Muna cikin babu du'a'i lil mayyiti fi salatil janaza, babun da ke barin yin addu'a ga mamaci a sallar jana'iza. Muna cikin hadisin Auf bin Malik wanda Malik ya buɗe babun da shi. Mun kanta hadisi na farko a babun ko da na biyu da na uku dai da gutsar ruwayo. Yau za mu tashi hadisi da ke cewa qala haddathana Nasr bin Ali ko al-Jahdami, ko ba nan ba ne? Haddathana Abdurrahman ibn Jubair. Okay, shi na ƙetare. To malam ce qala haddathani Abdurrahman ibn Jubair qala haddathahu an abihi an Auf bin Malik عن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم بنحو هذا الحديث أيضا. قال شيء عبد الرحمن بن جبير باش حديثي daga baban shi, shi kuma bashi hadisin daga Auf dan Malik, Allah ƙara masa yadda, da irin wancan isnadi wanda ya gabata. Malam sake cewa qala wa haddathana Ishaq bin Ibrahima qala akhbarna Abdurrahman ibn Mahdi قال حدثنا معاوية بن صالح بالإسنادين جميعا نحو حديث ابن وهب. Yace Ishaq ibn Ibrahim ya bashi hadisi, sannan Abdurrahman ibn Mahdi ya bashi hadisi daga Muawiya dan Salih, sai ya kawo da isnadan da suka gabata guda biyu. Malam ce qala haddathana Nasr ibn Ali al-Jahdami wa Ishaq bin Ibrahim kilahuma an Isa bin Yunus عن أبي حمزة الحمصي وحول السند وقال حدثني أبو الطاهر وهارون بن سعيد الأيلي واللفظ لأبي الطاهر قال حدثنا ابن وهب قال أخبرني عمرو بن الحارث عن أبي حمزة بن سليم عن عبد الرحمن بن جبير ابن نفير عن أبيه عن عوف بن مالك الأشجعي قال سمعت النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم وصلى على جنازة يقول: اللهم اغفر له وارحمه واعف عنه وعافه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه، وقي فتن القبر وعذاب النار.
قال عوف: فتمنيت أن لو كنت أنا الميت لدعاء رسول الله صلى الله عليه وسلم على ذلك الميت. مسلم يتي حدثنا نصر ابن علي الجهضمي، نصر بن علي الجهضمي يبام حديثي، وإسحاق بن إبراهيم الحنظلي، da Malam Ishaq ibn Ibrahim. Su malam ce kilahuma an Isa ibn Yunus, su biyu duka sun samu daga Isa ibn Yunus as-Sabi'i ko. Yace an Abi Hamzata al-Himsi, daga Abu Hamza al-Himsi, wa hawwala sanad. Muslim ya sake kuma wata makaranta, ya ce wa haddathani Abu Tahir, Abu Tahir ya ba mu hadisin nan, wa Harun bin Sa'id al-Aili, da Harun ibn Sa'id al-Aili, wal lafz li Abi Tahir, wannan lafazin na Abu Tahir ne. Qala, su bin suka ce haddathana Ibn Wahab, Ibn Wahab ya ba mu hadisi, qala akhbarna Amr bin Harith, Amr dan Harith ya ba mu hadisi, an Abi Hamzata bin Sulaimin, daga Abu Hamza ibn Sulaimin, an Abdurrahman ibn Jubair ibn Nufair, daga Abdurrahman dan Jubair dan Nufair, an abi, daga babansa, an Auf bin Malik al-Ashja'i, daga Auf dan Malik al-Ashja'i, qala ce sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama, na ji manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi, wa qad salla ala janazatin, a lokacin yana sallah akan wata gawa, ya ƙulu, annabi yana cewa Allahumma ghafir lahu, ya Allah ka gafarta masa. Mun yi bayani jiya. Warhamhu, Allah ka tausasa masa, ka ji kansa, wa afu anhu, ka yafe masa, wa afihi, ka bashi lafiya, wa akrim nuzulahu, ka girmama masaukinsa, wa wasi mudkhalahu, ka yalwata mashigarsa, wa gasilhu bil ma'i, wa gasilhu bima'in, ya Allah ka wanke shi da ruwa, wa saljin, da kankara, wa baradin, da kuma hazo hazo, dusa kankara, wa naqqihi min al khataya, Allah ka tsabtace shi daga laifuffuka, kama yunqqa thawbul abyadu min ad-danasi, kamar yadda al'adance ake tsabtace tufafi daga wato danas, datti, wa abdulhu daran khairan min darihi, ya Allah ka musanya masa gida wanda ya fi gidansa alkhairi, wa ahlan khairan min ahlihi, da gida wato jama'a waɗanda suka fi jama'arsa alkhairi, wa zaujan khairan min zawjihi, da mata waɗanda suka fi matan shi alkhairi, wa qi fitan qabr, ya Allah ka tsare shi daga fitina ta kabari, wa azaban nari, da azaba ta wuta. Qala, ka gane cewa azabin nar ko ba shakka kenan, kamar da ya kawo wacce riwayar. Qala Auf, sai Auf yake cewa fatamannaitu aw law kuntu anal mayyit, sai ne burin ina ma ni ne na mutu annabi ke wannan addu'a din. Sai ce li du'a'i rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ala zalikal mayyit, saboda addu'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ringa yi akan wannan mamaci din. Ina fata kun fahimta. Wannan kuma shine ƙarshen hadisan da mala ya kawo a cikin wannan babi din na babu du'a'i alal mayyit. An fahimta? To abin da yake nan, kamar da Malam Nasiruddin Albani ya kawo cikin Ahkamul Jana'iz, akwai sigogi da aka samu annabi yayi wasu addu'o'in. Allahumma innahu abduka wa ibn amatika ihtaja ila rahmatika wa anta ganiyun an azabi, zuwa dai sauran abin da in mutum duba cikin Ahkamul Jana'iz zai ga wa'annan sauran ruwayoyi din. Kun fahimci wannan abin? To magana cewa annabi ya mukanta ba cewa dan za ku yi sallah ga mamaci fa akhlisu lahu du'a, ku ware masa addu'a ta musamman a cikin kabarin da za ku yi, kuma ku sa ikhlas wajen addu'a din. Da haka wasu malaman suke kallon cewa kawai za mutum zai tsara nashi addu'o'in da zai mamaci din. Da haka idan karanta Ishimawi, Allah ta ba ku manta da Ishimawin ku ba ko? Wanda ya karanta Ishimawi za ga akwai wata dogo addu'a, ban taɓa ganin mai tsawonta ba. Haka ne ko? A cikin littafin Ishimawi tana da tsawo wannan addu'a din. To wannan shine ya rakkaba wannan tsarin addu'a din. Da haka wasu malamai a itlaqi da annabi ya ce ku keɓance masa addu'a, sai suka ga mutum zai tsara nashi addu'o'in ya karanta shi ma kawai. Da haka kusan kowanne malaman mazahib da kuma za ga su akwai irin nasu irin alfaz da suke wajen wannan din. Amma abin da muke cewa, kamar yadda Malam Ali Shauka, Muhammad ibn Ali Shaukani ke faɗa, ina fatan fahimci wani abun, da sauran malam, shi ma Malam Nasiruddin Albani din, ta yaya ga na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka samu za ka ɗauki wani nau'i ka kiro ka bar na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Atastabdiluna alladhi huwa adna bil ladhi huwa khair? Ba ma shakka, ba ma wanda zai shakka cewa wanda manzon Allah yi lafazan da ya zaba ya yi wa mace zai fi namu. Haka ne? Saboda shi manzon Allah ya fi mu ta fuskar mene? Wahayi ake masa, ta fuskar shi balarabe ne, ta fuskar kaza da ƙwarewa da kaza kaza. Sannan idan ƙoƙarin samun shi mamacin ya samu rahama ne, manzon Allah ya fi ka fatan wannan mutum ya samu rahama ɗin. Ko shine Allah ce da qad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Allah sai da nasanta mana kai tausayin ka babu nasi akai, shi ko manzon Allah akwai mene? Akwai nasi akan haka din. To ba yadda zaka kenan kai formulating ka kiro wani tsarin addu'a wanda za a ce wannan addu'a taka ta fi zama maslaha ga mamacin, ta fi wanda manzon Allah yi. Da haka abin da muke cewa khairul huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama, mafi alkhairin shiriya shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Da haka kowa ya je haddace lafazan da manzon Allah yayi wa mamata, in an mutu ka je ka yi wa mamacinka. Ina fatan fahimta. Kuma wani ce to idan mutum ya kirkiro ya nashi fa, sai mu ce ya saba wa karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan wannan addu'a din. Kullum muna faɗa muna mai tacewa mu muna kantar da mutane shiriyar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Me manzon Allah gudana akan shi, me zaɓawa kansa, to shine muke karantar da mutane. Amma ka ce eh wani ilimin ka ya bunƙasa kana gan za ka yi naka daban, to sai ka je ka ta yi. Amma kar ka ji muna kanta mu ce a yi na manzon Allah a bar kowanne ka ce dan menene, mun ga maka asali. Ina fata kun fahimci wannan abin. Allah ya samu dace. To malam ce babu ga wani sabon babi, aina yaqumul Imamu min al-mayyit lis-salati alaihi. Ina ne Imam zai tsaya wa mamaci don yi mai sallah? Daidai kafar shi zai tsaya, tsakiyar shi zai tsaya, ko wajen kan shi zai tsaya? Shi da abin da malam ke samu zai mana magana. Ina ne mutum zai tsaya, ina liman zai tsaya a wajen yin sallah din? Malam ce qala haddathani Yahya bin Yahya at-Tamimi qala akhbarana Abdul Warith ibn Sa'id an Husayn bin Zakwana qala haddathani Abdullah ibn Buraida an Samurah bin Jundub qala صليت خلف النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم وصلى على أم كعب ماتت وهي نفساء، فقام رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم للصلاة عليها وسطها. إمام مسلم حدثنا يحيى ابن يحيى التميمي. مالا يحيى ابن يحيى التميمي بام wannan hadisi قال أخبرنا عبد الوارث ابن سعيد. عبد الوارث ابن سعيد ya ba mu hadisin an Hussein bin Zakwan, daga Hussein ibn Zakwan qala ya ce haddathani Abdullah ibn Buraida. Abdullah dan Buraida ba mu hadisi an Samurata bin Jundub, daga Samura dan Jundub qala ya ce sallaitu khalfan nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, na yi sallah a bayan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wa salla ala ummi ka'ab, annabi sallah ga wata mata da ta rasu ba ansariya, ana ce ta Ummu Ka'ab, matat wa hiya nufasa, ta mutu a wajen haihuwa. Ina fatan fahimci ce wahiya nufasa, ta mutu alhalin tana ƙoƙarin haihuwa. Faqama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lis-salati alaiha, manzon Allah sai ya tsaya wajen yi mata sallah a ina? Wasataha, sai tsaya a tsakiyar wannan mata din, wato wajen kwankwasan ta kenan daidai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya. To malam ce qala haddathanahu Abubakar ibn Abi Shayba qala haddathana Ibn Mubarak wa Yazid bin Haruna wa hawwala sanad wa qala haddathani Ali bin Hujr qala akhbarna Ibn Mubarak wal Fadl ibn Musa kulluhum an Husayn bi hadha al-isnad wa lam yadhkuru Umm al-Ka'ab. Muslim da ya sake zuwa ya kara da wasu makarantun da ya samu wannan hadisi, ya ce Abubakar bin Abi Shayba ba shi hadisi, shi kuma Ibn Mubarak ya ba shi hadisin da Yazidu ibn Harun, da Yazidu ibn Harun. Ya sake kuma kanta ce haddasana Ali ibn Hujr, Ali ibn Hujr ya ba mu hadisi wa aqwa qala akhbarna Ibn Mubarak, ya ce Ibn Mubarak ba shi hadisi Wal Fadl bin Musa, da Fadl ibn Musa, kulluhum, dukkansu, daga wa? An Hussein, daga Hussein, bi hadal isnad, da wannan isnadi. Amma walam yadhkuru Ummul Ka'abi, a nasu ruwaya ba su ambaci sunan wannan mata da sunan cewa Ummul Ka'abi ba. Malam ce qala haddathani Muhammad ibn Musanna, qala haddathana Muhammad ibn Musanna wa Uqbah ibn Mukram al-Ammi qala haddathana Ibn Abi Adi an Husayn an Abdullah bin Buraida qala qala Samur bin Jundub لقد كنت على عهد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم غلاما فكنت أحفظ عنه، فما يمنعني من القول إلا أن ها هنا رجال هم أسن مني، وقد صليت وراء رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم على امرأة ماتت في نفاسها، فقام عليها رسول الله صلى الله عليه وسلم في الصلاة وسطها. وفي رواية ابن مثنى قال حدثني عبد الله بن بريدة قال فقام عليها للصلاة وسطها. إمام سيتي حدثنا محمد ابن مثنى، مالا محمد بن مثنى يا بام حديثي يتي وعقبة ابن مكرم العيمي عمي مدى عقبة ابن مكرم العمي قال malaman bi suka ce haddathana Ibn Abi Adi، Ibn Abi Adi ya ba mu hadisin, an Husaini, daga malam Husain, an Abdullah bin Buraida, daga Abdullah dan Buraida, qala ce qala Samura bin Jundub, Samura dan Jundub, Allah kara masa da, sahabi na manzon Allah, yana ga cin sigaru sahaba, yace laqad kuntu ala ahad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gulaman, a zamanin manzon Allah na kasance yaro ne ƙarami, wa kuntu ahfazu anhu, na kasance ina haddace dukkan abin da manzon Allah ya faɗa. Fa ma yamna'uni min al-qawli, sai ba abin da ke hana in fito in magana, in karantar da hadisai, in ce kaza, in ce kaza, illa anna ha huna rijalahum asannu minni, sai dai a daidai wajen to akwai mazajen da suke manyan sabai ne, iyayena ne, sun fi ni shekaru, sai in ja baki na in shiru tunda suna yi. Wa qad sallaitu wara'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, yace kuma nayi sallah a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, alam ra'atin, ga wata mata, matat fi nifasiha, wadda ta rasu sakamakon biki wajen haihuwa. Faqama alaiha Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi a wajen sallata, fi salati wasadaha, a wajen yin sallah ya tsaya tsakiyarta. Wa fi riwayat Ibn Musanna, Ibn Musanna kuma yace a riwayar shi haddathani Abdullah ibn Buraida, Abdullah dan Buraida ba mu hadisi, kala yace fa qama alaiha lisalati wasadaha, manzon Allah ya tsaya akan ta don yi mata sallah a tsakiyar wannan mata din. Wannan duk hadisin da malai kawo duk hadisi na mace guda ɗaya ne aka wannan, babu wani saɓani akan wannan abin nan din. Amma kafin koma kan masail din, bar mu kanta wata fa'ida da malai faɗa. Magana hadisin Jundub, a Samurta bin Jundub, mu fara da ita maganar tukuna. Kun fahimta? Shine yanzu asali dama a wajen ilimi ana so kibar, manya su zama su ne za su bayyana wajen karantar da mutane, masu shekaru, masu gogewa zama su ne a gaba-gaba. Har kuma annabi yana cewa daga cikin alamun tashin kiyama shine a zama a waye gari neman ilimi ya kuma wajen yara ake samun shi. Yara ko da sound asnan, a masu ƙananan shekaru, a ce wajen su za a je a nemi ilimi, to yana ga cin alamun tashin kiyama. Manya a samu ba su da ilimin, yana ga cin alamun tashin kiyama. Kun fahimta? To amma wannan yana cewa shikenan gaba ɗaya yara ba su kanta da ilimi ba. A ga abin da kawai hadisin ke kanta da mu, yace fihi adabul alimi, shine wannan yana kantar da mu ne kawai ladabin malami. Idan Allah baka ilimi ana koya maka ladabi. Wa an ya ta'addaba ma'a man huwa akbar minhu sinnan, shine zama yana ladabi ga wanda ya ɗara shekaru. Idan har mutum ya bi ka shekaru a musulunci, ko baka san shi ba, ko ka san shi ko baka san shi ba, to yana da wata daraja, yana da wani haƙƙi na respect tsakaninka da shi, yana da wannan haƙƙi din. Dole ka san za ka yi mu'amala shi, yanzu za ka yi magana da shi. Wannan abubuwa ne da shari'a musulunci ta zo da shi, hatta a babin ilimi na addini din ma, ballantana a babin masail. Kuma kun fahimci wani abu? Muna faɗa ne watakila wata lita iya ha uzunin wa'iya, me a samu wasu su yi, amma abin ya lalacewa da babu mamaki ba iyaka. Yaro ƙarami ga suna gogariya, ga wannan dattijo ya zo ya ɗebi ruwa, wannan yaron sai zo wuce shi, ya ma riga shi, sai je tara.
Sai dai shi dattijon ya koma gefe jira wannan yaron sai ya gama abun. Wannan ba daga cikin ladabi. Ina fata muna gani ko a nan wajen ɗiban ruwa, wanda mu a da tashi da muka yi, sai ka anshi naka nan, sai ka aje naka, ɗauki na dattijan ka ɗebo ka kawo masa tukuna, sai ya ji daɗi, sai ka ce maka Allah shi albarka. To kai wanda yaron da ya maka oba take zaka ce mai Allah shi mai albarka? Tsakanin da Allah zai ka ce mai Allah shi mai albarka? Yi maka oba take, wataƙila ya taka ma zai wuce ko wai ma bai ma yi ba. Tsakanin da Allah fa, shi sa dole kashe ya haɗe mana fa, dole kashe ya haɗe mana. Suna da albarka manya kibar a cikinmu. Allah dai samu dace. Na sha ba ku wannan tarihi daga Malam Albani. Radda Malam Albani ce mu je mu yi kanmu hisabi dukanmu, ya ce ka taɓa ganin wani dattijo a garu a unguwarku ya yo niƙa, ka anshi niƙan ka ƙarasa mai ka kai gida? Ko ya ce fa ne ka an kashi ka kai mai gida? To yanzu matasa suna kallon wani a matsayin kaskanci ne. La haula wala quwwata illa billah. Yana ganin shi ya fi ƙarfin ya wa dattijo sabis, ya mai wani hidima. Wannan furfura ta fito da wannan shekaran da kake kallo, wallahi ba aikin banza ba ne a cikin musulunci. Kuma in kai abin kanka zai dawo. Kun fahimci wani abu? Da haka ku ɗaliban ilimi ku sha bamban da yara 'yan duniya. A same ku da cikin ladabi, kada a ce kun cika rashin kunya, kun cika tsiwa. Na'am, ba zan wuce ba sai ne wannan magana. Wani lokacin yara da ake cewa masu musamman za a ce sun cika tsiwa da rashin kunya, a'a, ba shi suke ba, manyan ne suke masu abin da bai kamata ba. Yaro ya karanto karatu na sai ake sai wani babba ya ce a'a mun hana. Don Allah da zai ka kanka adalci. Ya gano karatu, ba fa da karatu ka gamsar da shi ba. Ka ce a wannan katin naka kuskure ne. Ya ce a ni gaskiya ne. Ce a ai hadisin naka bai inganta ba, gashi ga wani ce kaza, wani ce kaza. Kaga a nan dole yaro ya bi ka. A kawai authority ne kawai. Sai ka aske gemun nan, kan sake ninka da shi, ga 2,000, ga 1,000, je ka aske gemu. Sai ce ba zan aske ba. Sai ka ce ko mene? Sai a ce kuma ya rashin kunya. Ya kake son kamar za ka tsallake ruwa, ka sa ka mai da wannan kayan da yake ka zira shi ne wuce na shari'a. Nan ba zai yi ba. Yaro ya gane jilsatul istiraha suna ce, sai ka ce a yara suna rashin kunya. Ina so ku tantance al'amura din. Wani lokacin galiban ga ana hayana da yara a masallaci da wani, a suna so su ɗabbaka wata sunna ne ko wani karatu da suke kwatantawa suka sani, sai wani oga ciyaman na kwamiti, ciyaman kwamiti. Eh, kun san yan ciyaman yan kwamiti ko? Ni dai duk inda ji ana yan kwamiti kuka nake ji ana da ku. Yan kwamiti, ku ji tsoron Allah. Ina jin ana yin kuka da yan kwamiti wallahi. Ko ran na ji wani wazin Malam Kabiru Gombe, shi ma yana cacakan yan kwamiti, nace har da kuma wallahi malam sai zo samu waje malam, in masallaci ne kane kane, sai ra'ayinsu za su ga zartawa shine kawai za a bi ra'ayin da ya saba wa karantarwar addini. Ina fatan fahimta. Nan ustaz zai tashi na karantar da karatun da su bai masu daɗi ba, sai a ce ana kira mitin, ana kira mitin. Na sha gama galibin za ga su yan boko ne, sun gama aiki, ba abin da ka tsina na kowa, ba su yi kowa komai ba a society, an a dangin sa sai kowa komai ba. Yanzu ya ritaya ba kowa, da in je ana mai jiniya ko kuma je ana sa money sa a riƙe shi kace yanzu ba da kula shi, sai zo ko kuma kawai din da kuma ustazan su boshe ne, sai ku ce shine shugaban kwamiti. Kuna ba shi kenan kawai sai ringa fa'in da wani abin shi kenan yana kawo abin nan. In akwai matsotsa a masallacin, sai ya samu wani sakaci a ɗan daddab, sai a ce tirjiya, sai su ringa rance kuɗin masallacin. Har a Abuja mun ga irin wannan wurare da yawa, sai ka ce masallaci yana tara kuɗi yana samu, ina ku? Sai a ce shugaba ya ranci kaza, sakatare ya kaza. Kai kuma liman ka je ta ce maka mala a ji tsoron Allah. Haka suke yi. To zai ka ji malami yaro ya tashi yana, sai a ce to akwai meeting nan da ka ji an circulating, sai a zo ana wannan yaron mu musulunci zaman lafiya zo da shi kaza da kaza da kaza, mu kuma amana aka ba masallacin nan, ba za mu ci amana ba. A lokacin a ce to an dakatar da liman daga sallah ko an dakatar da shi daga karatu. Munafukan Allah, da in kuka dakatar da shi sai wani ya zo ya dora shi gaba da yi. Amma ko sallah wani aka tashi ba zai iya yi ba wallahi. Shiga gaba kai mana sallah ba zai iya yi ba. In ka ga ya shiga yi sallar to azhar ce ko la'asar, amma in magriba ce ko sha ko asuba fa, a Wannan nasu Ustaz ne. Ina fata kun munci wannan abun. Ya nasu Ustaz ne wannan. Amma sun yi kane kane. Ni abin da ke so madakar da mu shine ko ustazai ku kan koyi waye irin koyi buɗe ne. Kai ake gina masallaci, an gina maka, eh to shikenan, kai ne shugaba, kai ne sakatare, kai ne sai wanda ka sa. Ya ustazu, ka riƙe masallacinka, kai ne shugaba, kai ne sakatare, kai ne kowa, sai wanda ka sa. In ka ga dama ka cire shi. Kana gani ya fara kawo shawara, eh ya kamata da an gama sallah a kukkulle masallaci, saboda mun sani ba ko za a zo a yi sata kaji, ba mun sani ko za a yi sata, sai suranta wani abu kawai sai a yi hukunci kuma akan shi. Ko ba ka ba ne ba? Kana jama ce ka eh mu masallacin nan na masu sallah ne, a bar shi a buɗe musulmi zo su yi sallah. Kayan sata kuke tsoro ko shi kenan, sai a samu waje a kukkulle kayan a abin nan din. Aka je a ofishin gwamnatin tarayya aka yi sata, sakatare gwamnati ba ji an yi sata ba, gwamnatin tarayya a ringa jeho kuɗi ta windo, me ba yi ba? Na ba ta fahimta. An taɓa gayyata ta wani masallaci, ma Allah gafata ka zo ka sa mana karatu da kaza kaza, ce kai ba ku iya da ni ba. Ta wallahi malam ce to dukkan ina yan kwamiti akan ce to sai in kun yadda na rusa su. Wallahi malam, in kun yadda na rusa su rusu, to sai in yadda na zan jagorance ku, in ba su rusu ba to ba ruwa da masallacin ku. Aka je aka yi miza, aka ce to zai an yadda malam ko rusu, eh to shikenan, ina kuɗin masallaci aka ce ga su, ina kaza kaza, ce to shikenan. Dan duba ce wani an shi kuɗin nan ka aje, wa da kai ne ladan, wa da kai ne mai share masallaci, mai kai mai kaza. Shi muka zauna lafiya, aka ta ci gaba. Haka aka koma Malam Suleiman, aka yi ta ci gaba masallacin nan da nan, ga ko ina ɗalibai suna zuwa, masu musulunta suna zuwa, wane ne duk aka rinka tattaruwa. Har in ana so a wani aikin musulunci da gaza ce to ku je masallacin masu imani, masu kaurin. Ina ba ta fahimta. Matasa ne masu yi wallahi malam, amma ba samu shugabanci ba ne kawai. Wallahi daga nan na sha ga muku ce na fahimci wasu da ake cewa 'yan iska, wato sun samu kuskuren guiding ne malam, ba a guiding din sai da kamata ba ne. Allah malam, kuma wallahi kayan amfani ne a cikin addinin musulunci. Amma kullum haka muke, matsalar musulmi ba ma tattauna ta properly, intensively. Ya ake tattauna ta? Sama sama kawai ake wucewa kawai, ba ma kalla abubuwan da ya kamata, ba za mu zauna mai abin nan ba. Shi yasa kullum abubuwan suke tafiya ga sanan haba an mansura. Muna da damar za mu abubuwa da yawa masu ƙarfi, yaran muna damar za mu shawo kansu tun kafin abin ya zama matsala. To sai yaro ya zama gundura kuma ya gundar mutane, ai ta kai ƙarajin DPO, shi ma DPO tsoron shi yake ji. Jama'a kun fahimci wannan abun ko? Allah dai ya samu dace. To wannan shine fuska ta farko da kakan ji ana faɗa da ustazai da yara ta wannan ɓangaren, shine ana so a yi masu iyaka da jan ido da shekaru a hana su bin sunnan manzon Allah. Mu ma muna faɗa yanzu kada wanda ya daina bin sunnan manzon Allah dan wani mai shekaru, wani ciyaman ko wani ritaya ko sakatare ya sa doka, kakka biye musu wallahi. Mutum ɗaya aka ce kai makauni biya shine Muhammadu Rasulullah. Shine Allah kai ce mana wa in tudi'uhu tahtadu. Kuma Allah ce in aka saba mashi an shiga uku, falyahdhar ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Shi kada aka ga wani abun, amma duk wani mahaluki sai an auna. Yana cewa aske gemu, kace a gemu annabi ne cin aji, gashi nan kuma Qur'ani ba a ina ka guro tafsirin sura Daha a cikin tafsirin Qurtubi, wa akhadha bi ra'si wa lihiyatihi ko inda annabi ke cewa menene faraja Musa ila qaumi gadbana asba qala ya Harun ma manaka idratahum alla tattabi afa asaita amri, ba wannan ba, inda cewa akhadha bi lihiyati, ya kama gemun dan uwansa yana ja. Gana Qur'ani gemu, gashi hadisan manzo Allah annabi ya ce mun kanta a cikin sai musulunci a bar gemu. Yace shi fa sai ya aske, wannan rashin kunya ne, ni ban aje ba ka aje, ka ce baba dai a dai ya haƙuri, in kuma kaga ba ka yi ba da amsa shikenan, ce je ka aske ka wuce ka tafi. In ya ganka ya ganka da gemun ka, ba na ce ka aske ba, kai nukun ka dai kawai a gama shikenan. Ha, in ya kira wanzami ka gudu, ba za a mashi biyayya ba mala. La da'ata li makhluqin Fi ma'asiyatil khaliq. Jama'a, ba wani mahaluki da za a yi masa da'a wajen saba Allah, wajen saba manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Ya ganka da wandonka nisfu saq, haka annabi ce kai kayi ne, kai ma da za a bakka da ra'ayinka watakila kai ma irin matasan za ka yi, kai ma ka saki wandon a ƙasa, ko ba haka ba? Da yawan wanda za a ba kowa ba haka zai ba, kai ma ka ci gayi, kowa ba aske gemun zai ba, shi ma ya zama dan gayu, ko ba haka ba ne? To amma annabi ne ya ce ai shi dalilin sa muke kenan. To kana in ka bar wandan ka iyayen da annabi ya ce, sai wani ke so ya amfani da fawa ya sa ka sai ka canza, sai ka ce a kawai shikenan, ba za ka canza ba. Yayi yayi ka ki. Gayar abin da aka yi masa shine, in kana so ka zauna lafiya, shine ka kai wandan zuwa idan sawu, to kada ya wuce idan sawun nan. In ya ce sai ya ƙarasa ƙasa, ka ce a nan kuma ɗaya. Kun fahimta? To wannan lokacin ina ce, to wani lokacin kuma rashin ladabin da kayane tana taso ne sakamakon mene? Sakamakon yaran cakuɗonmu da arna da kallon fina-finai da wasu abubuwa, sai muka zama mai losing control ne da ake ma'amalantar manya da yadda ake ma'amalantar ƙanana. Manya ba sa tausayin ƙanana yanzu, ƙananan su ma ba sa girma mene manya. Shi kuma annabi ya ce laysa minna man lam yarham sagirana wa lam yuqir kabirana. Duk wanda ba zai tausaya na ƙasa da mu ba, annabi ce ba mu ba shi a cikin mu. Kana sama, kai ne mai martaba na ɗaya, mai wuka ta ɗaya, kai ne shugaban ƙasa, kai ne gwamna, kai ne ciyaman, kai ne ɗan majalisa, kai ne senate, kai ne wane, kai wane ne, ba ka tausayin na talaka ba na ƙasa da kai, to annabi ya ce ba shi ba ka. Masu mulki kusan da wannan maganar. Kallo duk inda ake yanzu an mai da jinin mutum da mutuncin mutum har ya samun kuɗi a Najeriya. Ko kun san duk state da ake rikici ya fi samun grant duk wata? Idan wannan state ɗin ana ba shi naira miliyan 500 ne, ko inda ana ba shi naira biliyan 20 ne a wata, in wancan ana wannan rashin tsaron sai an ba wancan naira biliyan 30 ko 40. An ba shi ne saboda mene? A magance matsalar. To sai dai ka ji an ɗan yayyafa wutar ruwa a nan wajen, can sai a ce to ku bullo ta can wajen, sai su bullo kuma ce to a ƙaro kuɗi, an bulla ta wajen, sai can bullo ta can wajen, shi sa ba za a gama ba, saboda hanyar samun kuɗi ne. To za ku je ran kiyama za ku haɗu Ubangijinku. Annabi ya ce ba ruwan shi da ku da ba ku tausayi na ƙasa da ku. Me farshin tausayi a ce kana mulkin mutane a ce ba sa iya bacci? Kana mulkin mutane ba sa iya bacci saboda tsoro. Wasu suna can hannun 'yan bindiga sun sace su, suna ɗaure maza da mata, ruwan sama ya sauka, rana ta buge su, kayan su bushe a jikinsu, a nan za su yi kashi, a nan za su yi fitsari. Kai kana kwance a cikin AC da jiniya ana garkaka kai. Shi sa Ibn Taymiya ce irin wannan mulkin a salaf magabata ba taɓa ganin irin wannan mulkin ba. Wannan mulki na demokradiyya ko ba taɓa ganin shi ba. Mulkin banza, lalataccen mulki irin wannan. Ko kuma shi ake so, wai shi ake so mu zo mu ringa campaign kullum ana cewa roman demokradiyya. Ina roman yake? Ai ba ma kayan miyan ballanta na a hada ballanta ba ya ba da romo, ba wani romo demokradiyya take da shi. To mallam sai ya ce jariri ya ce, to wannan in ta zama uwa kuma ya za kenan? Jama'a, jaririyar demokradiyya kaga ta samu fa, radda ta girma kaga ba sai mu mutu kenan gaba ɗaya. Ina fata an fahimci wani abu. To duk wanda shi kuma annabi ya ce to duk wanda bai girmama na gaba da shi ba, shi ma ba ruwanmu da shi. Laysa minna, shi ma ba ruwanmu da shi. Da haka abin da ke so, ko da kai ba a yi maka ba, gwargwado abin da kamata na wanda yake da girma, in ba mutum ya wulaƙanta kanshi ba, to ka ba shi wannan girma din, ya kai dan uwa musulmi. Ina fata an fahimci wannan abin. Kamar da faro magana, kai ustazi, musamman kai da kake da ƙala ƙala so ake ganin ka da addini, kada ka ba da kafa ya zama masokar addinin ka ta ɓangaren ka ne abin ya bullo. Ka san wannan nan shi ko sallama bai wa mutane ma saboda tsabar imani, sai zai wuce mutane a zaune yana wani daga kai kawai shi abin shi mai ma da aswaki yana kikir kikir abin shi haka, inda tilawa ya dan taba tilawa yana tafiya abin shi. Saboda mene? In kai magana sai ce da ai banda cin naman mutane ba abin da suke a wajen.
Kuma bai sani ba. To wannan sallama wajibi ne kai masu, haƙƙinsu ne. Su da suke zaune, kai kana tsaye, wajibi ne kai, in dai musulmai ne, sai dan zaka ce da su kafarai. In cin nama mutane ya zama kafirci kuma sai mu ji. Dole kai masa sallama. Sallama da kake kallanta ba wani kayan gara ba ne, ba wani abu ne mai wahala ba. Ga tarin lada, sannan ga haifar da ulfa tsakanin musulmi. Me yasa ba ka yi musulmi sallama ba? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa alaikum assalam. Ya Ustaz, ya barkan ku dai. An jima akwai lacca kuma to za a zo a yi lacca an jima, za ku zo ko za ka ce ya malam, ya malam. Ina fatan fahimta. Sai wani ɗan labo ta kila in ma da wani haddata ma yana masa wai su ƴan ɗariƙa ne. Ina fatan fahimci wannan abin. Alhalin ƴan al'ada ne. Na'am, in ƴan ɗariƙa ne, ƴan wannan tsinannin ƴan faila kafiran nan, ka wuce suka kalle su. Wa ba da baina wa bainakum al'adawati ne wa'annan. Amma wa'annan ƴan gargajiya, muna mu ce akwai ƴan gargajiya, ƴan muna ɗariƙa. In ka ce masa Salatul Fati ta fi Ƙur'ani so 100, zai ce kai ina, wannan Yahudawa ne. To kaga wannan shi bai zo ba. In ka ce baba kai ma an ce kai ma Allah ya ce kai inna lillahi raji'una, da Allah ka da wannan zunubi din, sai ya tashi baka waje a guje ma dan kaka jawo mai bala'i, ko ba haka ba? Amma an kai magana shi yan ɗariƙa ne, har yanzu wannan ɗan gargajiya ne, ma'ana in ina wajen na aba ana ne kawai. To wannan duk zaka yi mu'amala da su, musulmai ne, musulmai ne wanda suke cikin matsala, suke fama da bata da wasu abubuwa, zaka yi mu'amala da su. Amma wanda ya ce Shehu Tijjani shi ma Allah ne, kai ma Allah ne, to wannan arna ne, zindiki ne wannan, zindiki ne wannan, ko shakka ba mai. Don hukuncin da magabata suka yi masa, an yanka irinsu a da da can, tun zamanin Shehu Ɗausu Ahmad Dan Ban Hambali ake kamo irin wannan zindika ana masa hukunci a kotuna da musulunci. To kaka ce baka mutane sallama ba saboda wai su ana suna zuwa masallacin ɗariƙa. A za ka yi masa sallama, assalamu alaikum, kaza kaza, ku wuce. Mu'amala da ke da musulmai, sai dai ba za ka zo ka ringa shahara maganganun su da abubuwan da suke yi ba ne, ko kuma kai compromise da su ka ce eh to shikenan dai abin dai mu dai duk muna lalibe ne, Allah dai sa mu dace. A'a, alhamdulillah, mu kan ba lalibe muke ba. Mu Ahlus sunna yan salafiya daram dam, muna nan kan qala Allahu qala rasuluhu ne. Duk abin da ka zama ce qala, in ka zo mana tatsuniya za mu ce bai mai da ba. Yanzu da mun gama karatun hadisin nan a yau, za ku zo ku jin da aka yi wa Ibn Abdul Barr naƙadin wasu maganganu. Ina fatan fahimta. Magana ce ka ci ne tafinsa al-Isti'ab ila ma'rifatil ashab, cewa wan auki hadisin gaba ne, hadisin Dahdah ne za mu karanta shi, babu na gaba ne ma. Ina fatan fahimci wannan abu, cewa ai shi Dahdah ɗin nan da annabi ya ce yana da wata bishiyan dabino a gidan aljanna. Dalilin haka ne shine wani suka ce ai wani maraya ne ya danna kayan wani, aka je wajen manzon Allah, manzon Allah ya ce kaza da kaza da kaza a bashi, ya ce a ba wancan abokin rigima shi ke da gaskiya. Shi kuma mutumin annabi ya ce to ka bashi, tunda maraya ne ka bashi dabinan mana, ya ki. Shi da ya je sai da gonan shi sai dabinan ya ba wannan maraya shi. To malam ce wannan kissar da aka babu isnadi, dan haka ba za a ɗauke ta ba. Ga ta da zaƙin kana karantawa zaƙi, kun fahimta? To amma akwai abin da ingantan kuma, wa fi ma sahha anin nabi sallallahu alaihi wasallam kifaya wa gunya. Ina fata kun fahimci wannan abin. Allah dai samu dace. Don haka abin da muke cewa shine al'adab ma'al kibar, wato ladabi tare da manya, yana kamata mutane su kula da shi, musamman mu masu kula da addini ƙwarai da gaske a samu muna da wannan ɗabi'u din. Kar a samu kana magana da mutane, kar a samu kana magana da iyayenka kamar da kake magana da abokanka. Iyayenka ba abokanka ba ne, ya kamata ka san haka. Iyayenka ba abokanka ba ne, yayyinka ba abokanka ba ne. Ina fata kun fahimta. Yawwa, haka nan shugabanka ba abokinka ba ne. Mu ana to shine malaki ba mun ga sare sai ce au ilman wa huwa an yata'addaba ma man huwa akbar minhu sinnan, shine ka zama kana da ladabi ga wanda ya fika shekaru, au ilman ko ya fika ilimi, wanda ya ɗara ka ilimi ko da ba malamin ka ba ne, yana da buƙatar ka respect din shi. Ala gafarta malam, ko ka girme shi. Ba da iyayen mu suke ba, su suka haife mu, amma in ka zo ka ce ala gafarta malam, iyayenka ne suna ce ala gafarta malam. To wannan shine daban. Fala yuhaddithu bi hadaratihi, Idan aka zo magana ilimi ta zo, shi ga wannan malami din ko ga wannan dattijo ta ya zo, kakkai maza ka fara yin magana, ka bar su su yi magana. Kun fahimta? Zai ce bal yurshidu nasa ilaihi. Madan haka ma idan aka tafi sai ce ku je wajen malam wane, ya fi ni ilimi, hatta yastafidu min, har su samu fa'ida daga wajen wannan din. Ina fata mai sai ce wa fil mas'alati ikhtilafun bayna ulama fi tahdisi bi hadathi man huwa awla makruhun amla. Malamai sun saɓani cewa idan dai akwai wanda yake ya iya, kai kuma ƙasa kake da shi, ka iya karantawa gaban shi ko babu, cewa akwai saɓani akan wani abu. Amma mun ga ka faɗa Abdullahi dan Umar, Allah ƙara masa yadda, kuma baban shi yayi ba mai akan wannan lamari din, ga kuma wannan hadisi da muke karanta nan Jundub. Da haka sai mu kiyaye din. Lallin akwai wanda suka kamata su yi magana kai, amma in sun ƙi din kuma ya zama akwai maslaha ta yin magana taka, to anan wajibi ne kai ma kai, saboda ka a ɓoye ilimi. Yawa kun fahimci wani abun ko? Kamar da aka samu Abu Hurairah karantarwa, Umar na nan, Usman na nan, Aliyu na nan, Abubakar na nan. Saboda maslaha su ba su da wannan hadisai, shi na da shi, kuma ƙasa da ke to in ya shiru kuma za a yi asara abin gaba ɗaya. Ha, amma suna nan a ce su sun samu wani abin san kanta, sai ya koma gefe shi ma ya ta yana ƙara ilimi. Allah sa mu dace. To wannan shine ƙarshen wannan babi. A wannan babi iyaka abin da wannan hadisi ya kunsa shine cewa wannan sahabi ya karto mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya ne a wajen wannan mata, ina? A tsakiyar wannan mata. To wannan kuma shine sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa in mace ce za a tsaya mata sallah, to liman zai tsaya a tsakiyar ta ne, daidai setin da yake a tsakiyar mata, mana ajizarta wajen kwankwason ita wannan mata din. Kun fahimci wannan abun ko? Idan ko namiji ne za ka yi wa sallah, to gaban da suka tabbata za ka yi mai sallah ne a ina? Za ka yi mai sallah a daidai wajen kirjinsa ko kuma wajen kansa. Ga abin da malam yake faɗa nan, yake cewa al-mas'alatu rabi'a fi ikhtilaf ahli ilmi fi mahalli wuquf al-imam min al-mayyit fi hali salati alayhi. Sabanin malamai game da ina ne liman ya kamata ya tsaya wajen da zai wa liman mamaci sallah. Qala al-imam Ibn Munzir, Malam Abubakar Ibn Munzir yake cewa ikhtalafu fi mawqif al-imam min ar-rajul wal mar'a. Malamai dai sun saɓani game da ina liman zai tsaya a wajen wani miji sallah ko kuma mace idza salla alaihi ma. Fa qala ta'ifatun, wasu ɓangare suka ce ya komo bi hiyali sadr rajulan kana amra'atan. Wasu malamai suka ce zai tsaya ne a daidai ƙirjin gawar nan mace ce ko namiji. Haka za qala ashabur ra'ayi, ya ce ashabur ra'ayin mazhabin Hanafiya, wannan shine fahimtar su a wannan maganar, cewa in an zo sallah su a tunanin su to za ka tsaya wajen ƙirji ne kawai, mace ko namiji kenan. Sai malam cewa qala al-Auza'i, al-Imam Auza'i ke cewa wa Sa'id ibn Abdul Aziz da sai dan Abdul Aziz, idza kana rajulan faqum bi hidha'i wasadihi. Ikon Allah, shi ko ne ce idan namiji zaka yi wa sallah sai ka tsaya daidai tsakiyar shi wajen kwankwason shi kenan. Wa in kanat mar'atun faqum bi hidha'i mankibiha, idan ko mace ce sai ka tsaya daidai kafaɗarta kuma. Ko mun ji abu? Kaga wani akasin mene? Ta ba mu akasin hadisi da zo kenan. To yana kawo mana hikayatun maganin malamai ne, ko ba haka ba? Wa qala Thawri, Sufyan Thawri ke cewa ya qumu mimma yali sadar rajul, liman zai tsaya abin da yake jibantar ƙirjin namiji ne. Wa kana Abu Thawrin ya kulu, Abu kuma cewa yake yi ya qumu wasadal janazati, zai tsaya tsakiyar gawa ne kowanne iri, kamar magana farko kenan. Wa kana Hasan Basri la yubali aina yaqumu min ar-rajuli wal mar'a. Shi kuma Hasan Basri ba shi da damuwa, duk inda mutum ya tsaya, daidai kafa ne, tsakiyar ne, duk ina ne ma mutum liman ya tsaya, shi na ganin kawai duk abin da aka yi daidai, kawai ka dai tsaya kawai shikenan. Yace qaruya an Nakhai thalath riwayatin, shi kuma Nakhai an samu ruwaya uku a wajensa. Ihdaha, na farko, an ya kuma min rajuli wal mar'ati wasadan, cewa da namiji da mace zai tsaya tsakiya ne, Imam Nakhai kenan. Wasaniya, ruwaya ta biyu sai ce an ya kuma inda sadar rajuli, cewa namiji zai tsaya a daidai tsakiyar wajen ƙirjin namiji ne, wa mankibil mar'ati, da kuma kafadar mace. Wa thalitha, na uku kuma, an yi kuma inda sadar rajuli wal mar'a, cewa da mace namiji kuma duk a nan ƙirjin zai tsaya wajen su. Wa qala da'ifa, suka ce kuma ya qumu min mar'ati wasadaha wa min ar-rajuli inda sadri, hakaza qala Ahmad bin Hanbal. Qala Ibn Munzir, al-Imam Ibn Munzir ke cewa Ya min al mar'ati wasadaha. Magana gaskiya shine idan mutum ya sallah zai tsaya tsakiyar mace ne, wa inda ra'asir rajuli, a wajen namiji kuma zai tsaya ina? A daidai wajen kansa kenan. Qala jami'u afallahu anhu, malam Allah jikin rama yake cewa, shi Muhammad ibn Ali an Aithubi yake cewa, hadha alladhi rajjahu Ibn Munzir, wannan magana da Ibn Munzir take akan ta cewa namiji za a tsaya daidai wajen kansa ne, wajen ƙirjinsa, mace kuma za a tsaya daidai ina? Kwankwasanta ko? Sai ce huwal arjahu indi, shine zance mafi nagarta a wajena, li sihhati hadisi Anas kama taqaddama, saboda hadisin Anas ya gabata, wa huwa madhhabu Shafi'i, wannan ita ce mazhaba Imamu Shafi'i, wa Daudu da Daudu Zahiri, wa Ibn Hazm az-Zahiri, Ibn Hazm az-Zahiri rahimahullahu ta'ala ala rahama. Qala al-allamatu Shaukani, Shaukani ke cewa ba da hikayatul mazahib, bayan ya kawo mazhabobin sai ce qad arabta anna al-adillata dalat ala ma dhahaba ilayhi Shafi'i, dalilai sun tabbata akan abin da Imamu Shafi'i ke akai cewa akwai bambanci inda tsaya tsakanin mace da namiji, wa anna ma adahu la mustanada lahu, duk wata magana ta Imamu Nakhai da Imamu Thauri da Imamu Auza'i, ya ce duka waɗannan maganganu ba su da majingina, ba su da madogara, min al marfu'i, na hadisi marfu'i, bal mujarradu ta'awilin ala mahadin ra'ayi, kawai koma kan tsabar tunani ne kawai, aw tarjihi ma fa'alahu sahabiyu ala fi'lihi sallallahu alaihi wasallama, ko kuma rinjayar da abin da sahabi aikata ga kuma na annabi. Yace wannan Imamu Shaukani faɗo wani abun ba ni ba, ina fatan fahimta, domin in kana karatu za ka yi ta haɗuwa da wani abubuwa ɗin. Shine abin ga da annabi ya faɗa magana kai tsaye, ga kaza ga kaza, an fahimta ƙarara, amma mujar da ai sai a zo sai wani ce shi yana ganin ga kaza ko kuma ga kaza saɓanin wanda manzan Allah ya faɗa ko wanda ya aikata, sai a ce kuma to duk wanda ka ɗauka yi daidai. Ƙarya ne, wallahi na manzan Allah shine daidai. In kai magana shi na ce to wai suna zagin malamai. Yanzu wannan shine zagin malamai? Kai ne da ka daidaita maganar manzan Allah da ake manzan Allah maka ce ƙarya kake, ba daidai ba ne. Shi sahabu ma ku zai daidaita kanshi da manzan Allah? Ina fatan fahimta. Wato wani abu ne ke fusgan malaman lokacin da suke karatu, akwai wasu adilla da suke kallo wannan kaza, sai ce to suna ganin kaza, sai wanda dalili fusge su wajen sai su yi magana sabanin ta manzan Allah, amma su ba nufin saba manzan Allah ba fa. Kai kuma ka zo ka bayyana abin ya bayyana a gare ka, an maka bayani, sai ka ce to duk dai tunda manya ya kamata a girmama maganganun malamai. To a girmama su kaman yaya? A ajin na annabi? Yanzu ga abin da annabi yake, a ina yake sallah mace? A tsakiyarta. Wani ya ce a koma kan wajen kirjinta. Ina fatan fahimta. To wani za mu ɗauka? Mun ji cewa shi babban malami ne, Auza'i ne ko Sauri ne ko wane ne, sai mu aje nasu mu ɗauki na mu aje na manzo Allah, mu ɗauki na Auza'i da na Sauri. Su yanzu za su yi da wannan magana? Ina fatan fahimta. Ba Shafi ta ke ba, idan kuka na magana ta ci karo ta manzo Allah, ya ce hankali na baya wajen ne, ya ce ku nannaɗa magana ta, ku nannaɗe, ku je ku nuna bango ku maka ta a can wajen. Ya ce ku watsi da magana ta, ga ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka ake fama a ce manzan Allah ya faɗi kaza, ya abu ya bar abu mutlaki, sai malamai sai suka kawo masa wani quyut la mustanada laha, babu madogara akan wannan magana din. Misali, annabi ya ce a shafa kan kofi, sai wani zai ce maka eh, idan kofin nan ya yage daidai kafa kaza, in ka ce ina hadisi da ya ce haka, eh to saboda ai ma'anar kofi idan bai samu kaza ba ba zai to annabi bai san duk da wani abu, ai ma kan rabuka nasiya. A lokacin da annabin ke faɗa ma akwai wannan matsalar, me yasa bai sa wannan kaidin ba sai kai? Allah ga mata malam. Allah sa kuna fahimta ta da kyau. To wala mu dai ba mu zagin malamai, amma muna fifita maganar manzon Allah ne akan mene? Akan maganar kowa. Yanzu kuna jin Allamatin Shaukani, ko da shi ma sun zarge da cewa zahiri ne. To kuna da abin da ke cewa, sai ce wa amma ma adahu, duk zancen da ba wancan ba, la mustanada lahu, ba shi da madogara fa, min al marfu'i, na hadisi qarar zuwa ga manzon Allah, bal mujarradu ta'wil ala mahadin ra'ayi, tsantsan komawa ra'ayi ne kawai. In sun ce ra'ayi, suna nufin a nan wajen ba irin da kai kake cewa ra'ayi ba, a cewa ne ya cika ra'ayi.
A suna nufin fahimta. Amma tarjihu ma fa'alahu sahabi, ya ce rinjayar da abin da sahabi ya aikata ala fi'lihi sallallahu alaihi wasallama, akan abin da annabi ya aikata sallallahu alaihi wasallama. Wa idza jaa, sai ce wa idza jaa naharullah, idan fa tekun Allah ta zo, batala naharul ma'aqali, ba magana tekun ma'aqal. Kai ne kana dan neman ba za ka ba gonar ka ruwa, ka dan jawo, kana dan sangomin, kana dan jujuyawa, can sai aka yi mamakon ruwa, ina magana wanka da kaje kenan? Ai ba shi ya tashi aiki. Wannan karin magana suke yi. Idan ga magana Allah, ba magana wani. Idan ka magana manzon Allah, ba magana wani mutum kuma haluki a duniya. Kun ji abin da shuka sai ce thumma na'am, thumma na'am, ya ce la yantahidu mujarradul fi'li dalilan wujubi. Yace eh, sai dai abu ɗaya za a fahimta cewa mujarradan annabi ya aiki haka baya nuna wajabci, amma kuma kar ku manta shi ma malam mu ci gyara, akwai wajabcin mutaba ga manzon Allah. Walakin na nizawa fi ma huwa aula wal ahsan, abin da yafi zama daidai da wanda yafi kyau shi ake magana. Wala asal min kayfiyati allati fa'ala Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ce kuma ba mu wanda yafi kyau yafi dace irin fiye da abin da manzon Allah aikata. Wa qala fi rawdatin nadiya, ya faɗa cikin rawdatin nadiya cewa aqulu athabit annu sallallahu alaihi wasallam annahu kana yaqifu muqabila li ra's ar-rajuli. Abin da ya tabbata shine manzo Allah kasancewa ne yana tsaya abin da yake fuskantar kan namiji. Walam yathbut anhu ghairu zalika, ba wani abin da tabbatan ba haka ba. Wa amal mar'atu farwiya annahu kana yaqumu qabila wasadiha, mace kuma aroto ya kasance yana tsayawa ne li wasadi a tsakiyarta. Warwiya annahu kana yaqumu qabila li ajizatiha, aroto da kuma kalmar ajiza. Wala munafata baina riwayataini, ya ce babu ba da lafazin guda biyu. Fal ajizatu yasduqu alaiha annaha wasat, ajiza yana ɗaukar ma'anar wasatsin shine nan mahaɗa ɗaurin zani kenan. Wa itharu ma sabata an rasulillahi sallallahu alaihi wasallama inda imatil fanni alladhi humul marji li ghairihim wajibun. Yace kuma zaba na abin da ya tabbatar ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wajen manyan malaman wannan fanni na addini namu, to wannan fa shine makoma wanda ke wajibi. Walam yaqul ahadun min ahli ilmi bi tarjihi qawli ahad min sahaba, ba wani malami da ya ce a rinja da maganar sahabi aw ghairihim ko sun su ala qawli rasulillahi sallallahu alaihi akan maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa fi'li da aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa hadha ma la yanbaghi an yakhafa, wannan bai dace a ce wani majalci wannan magana ba. Qala jami'a fallahu anhu, malik ya cewa hadha alladhi qalahu Shawkani hasanun jiddan, ya ce wannan magana da Imamu Shaukani ya faɗa shine abu mai kyau, magana ce mai kyau ƙwarai da gaske. Yawa kun fahimci wannan abin ko? Da haka magana ingantacciya shine idan an tayi sallah, kamar da ya ishara kan hadisin Anas wanda Imam Abu Dawud ya fita, annabi ya ce yana Anas yana tsayawa a annabi yana tsaya daidai kan namiji, yana tsaya kwankwason mace. Wannan hadisin ya tabbata cikin Abu Dauda, Malam Albani inganta cikin sai sina Abi Dauda. Yawa kun fahimci wannan abin ko? Allah samu dace. Malam ce babu rukubil musalli ala janazati idan sarafa, babu zai bayanin hukuncin hawa abun hawa, shine rukubul musalli, hawa abun hawa na mutumin da ya salla ala janazati ga gawa, idan sarafa, idan ya juya zai tafi ko kuma zai raka gawa. Ya halasta a hau abun hawa a raka gawa? Kun fahimta? Ko kuma ka zo an mata gawa, an mata sallah, za ka koma gida ba za ka raka ba, ba dole ba ne, mun riga mun gabatar, amma akwai lada ko? To ya halasta ka ban ko dai ka tafi a ƙasa. Malik ya qala haddathana ibn Yahya wa Abubakar ibn Abi Shayba wal lafdhu li Yahya qala Abubakar haddathana wa qala Yahya akhbarna Waqi'un an Malik ibn Mighwal an Simak ibn Harb an Jabir bin Samurah qala utiya an-nabiy sallallahu alaihi wasallam farasin ma'warin ma'ruran فركبه حين انصرف من جنازة ابن دحداح ونحن نمشي حوله. قال حدثنا ابن يحيى، مالن يحيى ابن يحيى التميمي بام حديثي، وابو بكر ابن ابي شيبه da Malam Abubakar ibn Abi Shayba yake haddathana wal lafzu li Yahya, amma lafazin na Imamu Yahya dan Yahya ne. Qala Abubakar, Abubakar ibn Abi Shayba yake cewa haddathana, ana shi nakalin kenan. Wa qala Yahya ibn Atami shi ce kuma akhbarana, dukkan lafaza ne na inganci. Yace akhbarana Waki'un, shine malamin su gaba da Waki'u ya ba mu hadisi an Malik ibn Mighwal, daga Malik dan Mighwal, an Simak ibn Harb, daga Simak dan Harbin, an Jabir bin Samura radiyallahu anhu, daga Jabir dan Samura Allah kara masa yadda, kale ya ce utiyan nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wasallama bi farasin ma'ruran, An zo da manzon Allah wani doki wanda ke babu sirri aka shine ma'arur, wato doki da ke tsirara tsirara, ba abin sirri na hawa kenan. Farakibahu hinan sarafa min janazati bin Dahada, sai ya haushi lokacin da ya sallame sallah na jana'izar Ibn Dahdah. Wa nahnu namshi haulahu, sabe ce mu kuma muna tafi a gefen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yabe shagu da damansa. Malai cewa qala haddathana Muhammad bin Musanna wa Muhammad bin Bashar wal lafz bin Musanna qala haddathana Muhammad bin Ja'far qala haddathana Shu'ba an Simak bin Harb an Jabir bin Samurah qala salla Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ala bin Dahdah thumma utiya bi farasin uryin فعلقه رجل فركبه فجعل يتوقس به ونحن نتبعه نسعى خلفه. قال فلما جاء رجل من القوم، فقال رجل من القوم إن النبي صلى الله عليه وسلم قال كم من عذق معلق أو مدل في جنة لابن دحداح أو قال شعبة لأبي دحداح. مالك يتوى حدثنا محمد بن مثنى، مالا محمد بن مثنى بام حديثي، ومحمد بن بشار da Muhammad dan Bashar, wal lafz bin Musanna, amma lafazin Ibn Musanna ne. Ka Allah ji kan malamai. Wato shi yanzu shi duk lafazin ma yana kiyayewa. Duk taron malam da kuka karatu ya haddace lafazin wane da lafazin wane, lafazin wane. Kuma saboda amana ta ilimi sai ya ce maka wannan na wane ne, wannan na wane ne. Ko kun gane wannan maganar? Ku duba wahalar da mutane suka sha wajen tara mana karatun nan. Yanzu dai wannan Muhammad bin Musanna da Muhammad bin Basharin ba zama suka ba suka ce bari mu haɗu baka hadisin nan ba. Kowa sai da bi shi inda yake koyi karatun a wajen shi. Ya je garin suwa ne ya koya, ya je garin suwa ne ya koya. Dan ya ji wannan hadisin ya je bai ce mala aucan na san wannan ba. Kamar da ku ɗalibai kuke yanzu da an zo hadisin wani soke a ɗiba da yawa, mala ya kamata a ringa ɗiba da yawa a maza a samu. Ina fatan fahimta. Haƙuri suke a tara abin. Allah dai samu dace. Wannan yake sa muke in kuka ji malam mutane sun taɓa su ba ma musu da sauƙi, ba masifa muke ba, muna kare addini ne. Dan taɓa mutuncin wayannan taɓa mutuncin addini ne. A to wannan su ne shaidun, su ne muke addini. Sun aka ce an rusa su, to da me za mu yi addinin? Ko gaya mu da me za addinin? An ce Bukhari dan yawon jarida ne, Bukhari ba ingantacce ba ne, Bukhari kaza da kaza, yau annabi ƙarya, yayi wane ne, Imam Muslim kaza. Dama Bukhari suka fitar kara. Duk wani maɓannaci, duk wani ɓannaci, tun daga kan mu'tazilawa da 'yan shi'a zindiƙai da kuma wannan wani suke son orientalist mustashriquna da duk wani ɓannaci yana jin haushin Sahih Bukhari. Ko kula da haka? Kowanne rubutu a kai, kowanne kuma irin shubha ɗaya suke ɗaukowa, wannan ya sama wannan, wannan ya sama wannan, haka suke yawo da ita. Haka zaka samu suna ta wannan maganar gashi. Har a nan Najeriya ka samu gashi nan irin su wannan Dr. Ahmad Gumi da ke cewa wai shi ma Ahlus sunna ne, wai dan ba mu'tazile ne. Irin wannan yake suna Abu Jabbar je ɗebo wani abun tun yana cakukula ya zo ya jira kan littafan, ya jira kan sabon manzon Allah ɗin gaba ɗaya. Tun yana taɓa wasu a cikin sabon, yana taɓa Muawiya, yana kaza kaza, har ya zo gaba ɗaya ya haɗa sabon ya masu kwaf ɗaya. Ina fatan fahimci wannan abun. To haka duk suke masu wannan abun. Me yasa? Saboda Bukhari ya tsone masu ido ne. Saboda Bukhari wato littafi ne ke protection na Qur'ani. Da ka ɗauko wata aya Qur'ani zaka wata mun fasara ce to ai an rawaito hadisi a Bukhari ingantacce ga abin da Annabi ya ce akan matsalar. To kaga riƙe muka wuya kenan. To shine bar a rusa abin. Shi ne ma Maliki ke cewa duk wanda kaga yana taɓa sabon manzon Allah to yana so ya rushe shaidunmu ne akan musuluncin gaba ɗaya. Ina fata kun fahimci wannan abin. Da ka ji mutum na taɓa Muawiya, somin somin shi an ci zai ya fara shiga shi ne. Sai ya taɓa ce eh Muawiya ya bai kyauta ba, ya yi bid'a, shi ya fara na ji limamin Abuja ma yana irin wannan magana, wai Muawiya shi ya fara kawo bid'a a musulunci. To wannan maganar tashi ma bid'a ce, shi limamin Abuja. Ita maganar shi bid'a ce, ba ta waye faɗa a cikin malaman duniya ko waye ya ce Muawiya kawo bid'a akan wata mas'ala kwara ɗaya? A wace kawo bid'a? Ai ba kawo bid'a, matsalar ma da yake tunkara a kanta wanda yake magana kai Muawiya baban shi Abu Sufyan ya taɓa yin neman wata baiwa ta Saƙifawa, Kuma ta haifa ɗa ya ce shi ɗan shi ne. Ina fatan fahimta, mun karanta cikin Sahih Bukhari da ku. Shine idan baiwa ta zo da ɗa, idan mai ita ya da awar ɗana shi ne, ba mai iko akan magana. Shine zo da karatun alwadulul firash walil aihaja. Na ji limamu Abuja ma bai iya fasara hadisin daidai ba. Dan bai fasara hadisin daidai, wai walil ahir haja, shi wanda yake mazinacin a jefe shi. To ba haka malamai suka fasara hadisin ba kuma. Ina fatan an fahimci wannan abun. Dama dai jarida ya karanta, da ci gaba da aikin jaridan shi da ya fi masa. Ina fata kun fahimci wannan abun. To Mu'awiya da aka zo zamaninsa sai ga wancan yayi wani ƙwazo a cikin musulunci da kaza kaza, sai ce a shi yanzu ya mai da wannan yaro ya zama mene? Ya zama dan Abu Sufyan. Ziyad bin Abi Sufyan ya bari shi dan Abu Sufyan. Shi ne malamai suka mai inkari cewa a ba dama kai ilhakin dan da ba naku ba zuwa gare ku. To kuma the same shi Mu'awiya na an kawo mai kes irin wannan, wani ya ilhakin ya ce a bai halarsa ba, ga hukuncin manzo Allah ya jawo hadisin. Ashe shi wata matsala ce ta sace ce to ko dai ya zama kuskure ko ya zama ganganci ko son zuciya ya faru a tare a cikin lamarin. Amma wannan ana ce da shi bid'a, to da kuma dan bid'a ne kenan, ko ba haka ba? In dai kuskure ko ganganci ko son zuciya zai faru a kai a cikin dan bid'a. To somu somu ne na mutum ya fara hangen shi an ci zai tsunduma cikin shi. Jama'a kun fahimci wannan abun ko? Wannan amsa za mu ba da ita wani lokaci daban akan wannan shuba da suke jefa, domin duk wanda ya ɗauko wata shubaha muka san da ita zai lalata addinin mutane, zai zuma su rami. Wallahi ba za mu ƙyale ba sai mun bayanta, idan ba mu ganta ba ko kuma ilimin bai kai mi raddinta ba. Amma in ilimin ya kai mi ranta mun santa, sai mun rugurug da wannan, sai mun bayana. Ba wani mai girma da ba wani girman da wani ke da shi in ya taba sunnan manzon Allah. Ya kamata kowa ya san da wannan magana. Mu sunnan manzon Allah tana gaba da kowa, addinin musulunci yana gaba da kowa mu a wajen mu. Allah dai sa mu dace. To lokaci ya ƙure, Malam Bashir suna tuna mun lokaci, za mu ja barki sai Allah kai mako na gaba sai mu tashi akan wannan hadisin. Abin da muka yi daidai Allah ka ba mu lada, kurakuran mu kuma Allah ka yafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.